Yayin da 2027 ke ƙara gabatowa, sabbin masu neman kujerar shugaban ƙasa na ci gaba da bayyana. NLC ta ce albashin ₦100,000 bai isa ga dukkanin ma'aikatanta. DLA ta ƙara matakin korar wani mai neman takarar shugaban ƙasa daga gasar jam'iyya. Uwar gidan shugaban ƙasa Remi Tinubu ta buƙaci 'yan Najeriya su ci gaba da haƙuri da fata kan harkar tsaro. Ga cikakkun labarin tare da ni Rama Kabir Ibrahim daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Yayin da zaɓen shekarar 2027 ke ƙara matsowa, ana ci gaba da ganin sabbin 'yan siyasa suna bayyana aniyarsu ta neman kujerar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyu daban-daban. Masu sharhi na cewa siyasar 2027 na iya kasancewa daga cikin zaɓe mafi tarihi a Najeriya. A nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta bayyana cewa albashinta mafi ƙaranci na ₦100,000 da wasu gwamnoni ke magana a kai bai dace da halin matsin rayuwar da ake ciki ba. Ƙungiyar ta ce idan aka yi la'akari da tashin farashin kayayyaki da tsadar rayuwa, ma'aikatan Najeriya sun cancanci samun albashi mai tsoka domin su iya kula da iyalansu cikin mutunci. A wani labarin kuwa, jam'iyyar DLA ta ƙara matakin da aka ɗauka na hana wani mai neman takarar shugaban ƙasa shiga gasar fidda gwani. Shugabannin jam'iyyar sun ce an bi doka da ƙa'ida wajen yanke hukunci, kuma babu son rai ko nuna ɓangaranci a cikin tsarin. Idan muka tsallaka Abuja kuwa, uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Remi Tinubu ta buƙaci 'yan Najeriya su ci gaba da kasancewa masu haƙuri da fata. Tana mai cewa matsalar tsaro da ke damun ƙasar nan za ta zo ƙarshe. Ta ce gwamnati na ci gaba da ɗaukar matakai domin tabbatar da zaman lafiya da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Waɗannan su ne sahihan labarin namu na yau, 31 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 15 ga watan Zulhajjin shekarar 1447 bayan hijira. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai tare da ni har kullum Rama Kabir Ibrahim daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiya zance, muta lafiya.
Asra, Asra.